Please Zee, daga yau kar ki ƙara danganta sa da wasu matan muddin ina tsaye a wuri. Domin kuwa ni ɗin da kika gani ina da zazzafan kishi akan abin da nake so. Kana kuma dan su sun buga sun buga sun kasa ba shi ke nufin ni ma zan kasa ba. Domin kuwa sun bi nasu salon ne, haka ni ma zan bi nawa salon, wanda kuma ba lallai ne ya zamto ɗaya da wanda suka bi ba. Abu ɗaya kawai da zan sake maimaita miki shine na gansa ina son sa, kuma wallahi tallahi sai na bar tarihi tun da har an ce wasu sun kasa. Bili ta faɗa haka da tsantsar gaskiyarta tana mai kallon Zi, yayin da ita kuma Zi ta fara girgiza kai tana mai jifa Bili da kallon tabbas ba kya cikin hayyacinki, domin kuwa babu wata halayyar Asad wadda bata san labarin ta ba. Kana ta san 'yan mata da dama waɗanda suka fi Bili komai da komai da suke hauka a kansa, amma ko kallo ba su ishe sa ba. Hakan yasa ta buɗe baki tana mai faɗin, "Shin kin san inkiyar sama kuwa?" Ta faɗa tana mai ƙara sakin murmushin rainin wayo. Tukuna ta ɗaura da cewar, "Baka so sai dai a soka. Haukata 'yan mata su yi su kwana suna dambe, sanya ƙawa da ƙawa gaba. Wannan shine ikirarin da abokanansa Hausawa suke masa a cikin sukul ɗin nan. Tabbas tabbas kuwa lokacin ɓacewar sunayen ne ya zo, domin kuwa tabbaci nake baki akan sai ya koma na Bili ba da kanka a sare." Ha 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 ha. Zai ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya wacce ta sanya Bili dakatawa da maganar take kan yi, don dole ta sa tana kallon ta. Ba tare da ta kai ƙarshe ba tukun daga bisani kuma ta gimtse dariyarta lokaci guda. Kana ta ɗaga kafaɗunta ta sama tana mai taɓe baki ta ce, "Anyway, na ji, yanzu kuma na zan jira lokaci, don haka please let us go ko ma yi abin da ya kawo mu." Zai ta faɗa tana mai yin gaba. Girgiza kai Bili ta tana mai bin bayan Zee da kallo, domin kuwa ba ƙaramin shaƙa ta yi ba da dariyar da ta yi mata. Tukun daga bisani ita ma ta ɗaga ƙafafuwanta tana mai rufa mata baya. Tun daga wannan rana ta fara bin diddigin Yarima Asad, ya zamto duk wuraren da yake zuwa ita ma tana nan. Haka za ta ci uban ado da ƙananan kaya ta zo wurin da niyyar ta tunkare sa da batun abin da ke cikin ranta, amma sai dai kuma har kawo yau da aka ɗauki tsawon wata ɗaya da haɗuwarsu ta farko bata iya zuwa ta tsaya ko a gabansa ba. Ballantana ta kai ga faɗar abin da take son faɗa, saboda wani irin kwarjini take ganin yana mata a kullum idan ta ƙudurta zuwa gare sa. Ci gaba da tsayuwa ta a wurin da take tana mai kallon sa. Wata zuciyar na ce mata ta je kawai, ko ma me zai faru ya faru. Yayin da wata zuciyar kuma take tunasar da ita kalaman Zee akan halayyar da Asad kullum take ƙara faɗa mata. Sanye take da black jeans tare da wata 'yar red top a jikinta, sai wani mahaukacin red heel shoe mai matuƙar tsini da yake sanye a kafarta, yayin da gashin attach ɗin da yake tuƙe a kanta kuma ya kasance zube a gadon bayanta. Yafa take da wani ɗan mitsitsin mayafi da ya tsaya iyakar kan ƙirjinta a kanta, sai 'yar ƙaramar jakarta wacce ta kasance ta mahaɗin takalmin ƙafarta da take riƙe a hannunta. A can kuwa ɓangaren Asad, hankali kwance yake sipping ɗin kofi ɗinsa, yana yi yana latsa wayarsa. Sosai yake matuƙar jin daɗin wurin saboda yadda ya kasance tsit babu hayaniya, domin kuwa nan ɗin shine ya kasance VIP na cikin wurin. Ga kuma yadda wata irin sassanyar iska mai matuƙar daɗi take dukan jikinsa, ta yadda har kwantacciyar baƙar sumar da ta yi wa hannuwansa da ƙaurin kansa ƙawanya take kaɗawa. Bili na tsaye a wurin nan ta ga giftawa wata baturiya da ta ci uban ado ta gabanta. Hakan ne ya sa ta bi ta da kallo domin ta ga wurin da za ta yi. Ai kuwa da ta ga ta doshi wurin da Prince Asad yake cikin yauƙi. Take kuwa a wurin Bili ta ji gabanta ya yi wata irin mahaukaciyar faɗuwa. Kana ta ji wani irin abu ya ciki zuciyarta. Bata gama jin wannan baƙin cikin ba idanuwanta suka hango mata wannan baturiyar a gaban Yarima Asad. Take kuwa jikinta ya fara wata irin kakkarwa, idanuwan tana canza launi. Yayin da ita kuma wannan baturiyar da ta ƙarasa gaban Yarima Asad ta miƙa hannunta a hankali zuwa kan mug ɗin da yake riƙe a hannunsa. Tukunna ta amshe sa tana mai ajiye sa akan tebul ɗin da yake akan tebul ɗin da ke gabansa. Yana jin duk abin da take yi kuma ya gane ta, amma ya ƙi ɗaga kai ya kalle ta, yayin da ita kuma ta sake matsawa gare sa tana mai ɗaukar hannunta ta ɗora su akan kafaɗunsa. Tukun ta fara yi masa ƙasa da hannu a hankali tana mai kai fuskarta daidai tasa. "Hello baby," ta faɗa ƙasa-ƙasa tana mai busa masa iskar bakinta akan fuskarsa. Tukun ta ci gaba da matsar da fuskarta zuwa ga tasa tana mai haɗe tsinin hancinta da nasa. Kana a hankali ta juya mazaunanta tana mai zama akan cinyarsa, tukun ta haɗe lips ɗinta da nasa wuri ɗaya. Da matuƙar ƙarfi Bili ta rumtse idanuwanta saboda abin da ta gani. Jikinta na wata irin kakkarwa. Ƙasar Malin, jihar Karfus, cikin baƙar masarauta.
Abubuwa da yawa sun faru a cikin shekarun da suka gifta na daɗi da na kishiyarsa a cikin masarautar. A yanzu haka Bir yana da shekaru 28 zuwa da tara ne a duniya. Sosai yake da tsananin kyau mai matuƙar ɗaukar hankalin duk wanda ya gansa. Duk da kasancewarsa bawa, fari ne kar tamkar a taɓa sa jini ya ɓullo. Yana da manya-manyan fararen idanuwa masu ɗauke da baƙar ƙwaya wuluk a cikinsu. Yayin da karan kancinsa kuma ya kasance dogo da ya yi matuƙar ƙara ƙawata fuskar tasa, sai kuma ɗan ƙaramin bakinsa da yake ɗauke da jajayen leɓɓa a kansa. Yayin da fuskar tasa kuma duka ta kasance zagaye da wani irin baƙin saje mai tsananin laushi da ya masifar yi masa kyau. Kana yana da wata iriyar suma mai matuƙar yawa da laushi. Kana yana da wata iriyar suma mai matuƙar yawa da laushi ga kuma baƙi, duk da dai bata kasance tana samun wani gyara ba, amma a haka ba ƙaramin kyau take masa ba, domin kuwa tsabar yawanta har kan kafaɗinsa sai da ta sako. Har kawo yau yana nan da maitar kwari da bakarsa. Kana kuma a fannin taurin kansa ma babu abin da ya sauya. Tun a wancan lokacin na shekarun baya da Gimbiya Tasmir ta fara tasawa yake son sa haɗu gaba da gaba da ita, amma har kawo yau da ita kanta take da kusan shekaru 20 a duniya, Allah bai haɗa su ba. Gashi kuma a yanzu yana jin labarin abubuwan da take yi da suka ninka nada. Hakan ya sanya a kullum yake burin haɗuwarsa da ita gaba da gaba domin ya ga abin da za ta yi a kansa. Wannan dalilin ne ma ya sanya ya samu abokansa da suke tare ya tambaye su wuraren take zuwa a cikin masarautar. Ba don komai ba kuwa sai domin ya je ya tsaya akan hanyar da take wucewar. Kasancewar kusan kullum a daji yake yini wurin harbe-harbensa, shi yasa bai taɓa cin karo da ita ba, sai dai idan ana wani biki a cikin masarautar ya ganta. Hakan yasa gaba ɗaya ya daina fita a daji a 'yan kwanakin nan, yake zamansa a wurin su Mauzum. Kullum yana hanyar da take bin domin su haɗu, sai dai kuma har kawo yau ita kuma bata biyo hanyar ba, da alamun dai ta kwana biyu bata fito shan iska ba kamar yadda ta saba. Zaune yake a gaban iyar bayi cikin ɗakin ta na iccina, ya tankwashe ƙafafuwansa yana kallon ta, yayin da ita ɗin ma take zaune a gabansa tana kallon sa. Gaba ɗayanta duk a wani rikice, da alamun dai babu natsuwa ta tare da ita a yanzu ko kaɗan. Sake murginar da kai Bir ya gefe, yana mai yin nare-nare da idanuwansa tukun daga bisani ya ɗaga tafukan hannayensa duka biyu yana mai haɗe su wuri ɗaya. Idanuwansa akan fuskar iyar bayi, kana ya buɗe baki cikin muryar roƙo yana mai faɗin, ki taimake ni iyata, ina mai tabbatar maki da babu wani abin da zai faru da ke. To wai ma wane ne zai sani bayan daga ni sai ke a cikin wurin nan? Ballantana har a kai rahoton da kike gudan a kai. Girgiza kai iyar bayi ta yi tana mai rumtse idanuwanta tukun daga bisani ta buɗe su a kansa tana mai kallon sa. Kana ta buɗe baki cikin muryar raɗa tana mai faɗin, amma me yasa kake son dole sai ka sani ne jarumi? Shin me ma sanin zai amfana maka bayan ka san ba za ka taɓa ganin su ba? Asali ma ni ɗin kaina ban san komai ba dangane da su jarumi. Girgizar da kai shi ma Bir yayi yana mai ɗan taune leɓensa na ƙasa tukun daga bisani shi ma ya buɗe baki cikin yin ƙasa da murya kamar yadda suke yi a koda yaushe idan suna irin wannan batun, yana mai cewa, kawai ina son jin tushe na ne nima, ba don komai ba kuwa sai dai in tabbatar da ni ɗin ƙasƙantaccen bawa ne kamar yadda mutane suka sha faɗa min haka. Ina son ki faɗa min da gaske ne tsinto na aka yi iyata? Bir ya ƙarasa maganar yana mai sauke tafukan hannayensa daga haɗen da suka yi, ya miƙa su yana mai riƙo na iyar bayi a cikin nasa. Ya damƙe su wuri ɗaya yana mai kallonta da jajayen idanuwansa. Yayin da iyar bayi kuma ta furzar da wata zazzafar iska daga cikin bakinta, tana mai jin gabanta na duka tara-tara. Ta daga bisani ta buɗe baki cikin matuƙar sanyi tana mai faɗin, ka yi haƙuri jarumi, haƙiƙa a yanzu bakina ba zai taɓa iya furta abin da kunnuwanka suke son ji ba, sai dai kuma ina son ka sani akwai lokacin da na tanada domin na faɗa maka, duk da zai zan yi hakan ne ba a son raina ba, don haka na maka alƙawarin muddin lokacin nan yayi to babu abin da zai hana ni baka tsakuran tarihinka, sai dai kuma ina son ka sani sannan kuma ka sa a ranka wannan ranar da bakina zai furta maka labarin da kake son ji ita ce kuma za ta zamto rana ta ƙarshe a gidan duniya. Ta ƙarashe magana tana mai zame hannayenta daga cikin nabiyar. Kana daga bisani ta miƙe tsaye a hankali tana mai ficewa daga cikin ɗakin ba tare da ta tsaya jin ta bakinsa ba. Shi kuwa Biyar gaba ɗayansa mutuwar zaune yayi a wurin da yake. Sosai yake matuƙar gigice a duk lokacin da ya ji iya ta yi irin wannan furucin. Kana kuma yake jin yana matuƙar ƙara son jin labarin nasa domin ya ji dalilin da ya sanya iyar bayi take tsoron faɗa masa. Duk da dai shi ma ɗin yana matuƙar firgita idan ya tuna da maganganunta da take cewa za ta mata akan tarihin nasa. Ya ɗauki tsawon mintuna 15 zaune a wurin yana mai faman tunane-tunane. Tukun daga bisani da ya ga abin ba zai yi masa ba, ya miƙe tsaye cikin sanyi yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Dogo ne sosai lamba ɗaya, yana da ƙiba daidai misali tare da murɗaɗɗen jiki irin wanda kowa ke so ya kasance da shi. Sanye yake da ɗan gajeren baƙin wandonsa, babu riga a jikinsa kamar yadda suka kasance a koda yaushe. Duk tsananin sanyi da damina kuwa, gaba ɗaya ƙirjinsa cike yake da uwar gargasa mai matuƙar laushi da duhu, amma a haka yake tafiyarsa baya jin kunyar kowa ya gansa. Kasancewar hakan al'adar masarautar tasu ta koyar da su, kuma haka kowane bawa yake kasancewa a cikinta. Kai tsaye doshi hanyar da aka faɗa masa Gimbiya Tasmir na bi ta ita idan za ta je wurin hutunta. Tafe yake cikin sanyin da kalaman iyar bayi suka haifar masa, kansa durƙushe a ƙasa, yayin da a cikin zuciyarsa kuma yake fatan haɗuwa da Gimbiya Tasmir a fitowar tasa ta yanzu. Ai kuwa ba zato ba tsammani ya jiyo sautin gudun mutane radadadadada ta ko'ina. Hakan ne ya sa su ɗago kansa cikin sauri domin ya ga abin da ke faruwa. Bayi ne suke gudu iyakar ƙarfinsu, kama daga mazansu har mata, suna masu neman wurin ɓuya. Cikin tsantsar mamaki ya fara waige-waige yana bin su da kallo, domin kuwa shi bai taɓa ganin ana irin wannan gudun ba tun da yake a cikin masarautar sai yau. Tsaye a wuri ɗaya yana waige-waige saboda yadda ya ga cikin 'yan sakanni duka bayan da ke a wurin sun ɓace ɓat. Yana shirin janye idanuwansa daga kan hanyar da yake kallo, ya hangi tahowar mace sanye da wata irin bulun doguwar riga mai azabar kyawu a jikinta, wacce take manne da adon duwatsu a jikinta tana jan ƙasa, yayin da wasu irin dankara dankaran mutane waɗanda ba yau ya fara ganin su ba a cikin masarautar, amma sai da ya saba ganin su ne a duk lokacin da ake yin hukunci akan wani, dan shi ma ya sha shiga hannunsu, suna biye da ita hannuwansa riƙe da mugayen bulalai tare da makamansu. Da sauri ya janye kansa daga wurin da ya ga suna tahowa, yana mai yin tamkar bai san da zuwansu ba. Ya ci gaba da daga kafafuwansa yana tafiyarsa, yayin da a ƙasan zuciyarsa kuma yake jin wani irin tsoro sama-sama, ga kuma ƙirjinsa da ke ɗan bugawa saboda sanin muguntar dakarun nan da ya sai dai kuma neman fitina irin tasa gaba ɗaya ta sanya ya kasa guduwar shi ma. A can kuwa ɓangaren su Gimbiya Tasmir, cikin takunta na tsantsar izza wanda shi kaɗai ke nuni da ko ita ɗin wace ce, ta ci gaba da takowa wurin dakarunta na biye da ita. Sosai ta matuƙar kyau cikin shigar da ke sanye a jikinta, abinka da mai kyau ɗin dama, shi ya sanya duk ilahirin suturar da ta sa a jikinta sai ta yi mata kyau. Kanta ɗage sama tana kallon hanya, fuskar nan tata babu alamun annuri tattare da ita. Ta ci gaba da fara wurin nan. Lokaci ɗaya ta tsaya cak a wurin da take a daidai lokacin da suka ƙaraso saitin wurin da Bir yake, saboda motsin sautin tafiyar mutum da ta ji a cikin kunnuwanta. A ɓangaren Bir kuwa, shi ma ya lura da isowarsu wurin da yake ɗin. Hakan ne ya sa sa durƙusawa ƙasa jikin wata bishiya da take a gefensa, yana mai ɗaukar wani ice ya fara kakkarya sa ba tare da ya ɗago ya kalli wurin da suke ba. Tsayuwa Gimbiya Tasmir ta ci gaba da yi a wurin tana mai jiran ta ji ƙarar sautin gudu a kunnuwanta, amma sai dai har ta ɗauki tsawon daƙiƙa 3 a wurin bata ji ba. Kai asali ma dai sai ta daina jiyo sautin tafiyar ta yi, sai kawai ƙarar karya iccina, wanda hakan kuma ya tabbatar mata cewa akwai mutum a wurin. Take kuwa ranta ya yi matuƙar ɓaci lokaci guda, domin kuwa tunda take fitowa ba a taɓa yi mata haka ba sai yau. Hakan yasa cikin tsantsar ɓacin ran da ya lulluɓe ta lokaci guda ta fara juyar da kanta ɓarin da take jiyo motsinta a hankali. Karab kuwa idanuwansu suka haɗu da na juna a dai lokacin da ya ɗago shi ma domin ya ga ko sun kauce. A hankali ya janye idanuwan nasa daga cikin nata yana mai yin tamkar bai ganta ba. Ya ci gaba da karya sandar da ke riƙe a hannunsa, yayin da ita kuma ta kafe sa da nata idanuwan da suka fara sauya launi tsabar ɓacin rai. Tana mai mamaki tare da tunanin abin da ya taka da har ya hana sa guduwa a lokacin da ta kawo. Bayan kuma ta tabbatar da ya ga lokacin da sauran 'yan uwansa bayi ke gudu. Kana kuma duk wannan laifin da ya bai ishe sa ba, sai da ya tsaya ya ƙara sanya idanuwansa a cikin nata, abin da ba a taɓa samun wani yayi ba bayan ahalinta a duniya. Cikin tsantsan ɓacin rai da ta ɗago hannunta da yake wata irin kakkarwa tsabar ɓacin rai tana mai nuna sa daga wurin da take. Tukun daga bisani ta ɗaga labbanta a hankali cikin muryarta da kafin a ji ta ake yarawa, tana mai faɗin, "Waye shi ɗin? Me kuma taka da har zai ganni ya zauna?" Ta ƙarasa maganar da saurin huci ba tare da ta janye yatsar tata daga nuna sanda take yi ba, yayin da shi ɗin ma yake lura da duk abin da take yi ta ƙasan ido da yake kallonta. Kana ta sake buɗe baki cikin fushi tana mai faɗin, "Ina buƙatar ganin sa durƙushe a gabana kafin nan da giftawar daƙiƙa ɗaya kacal."
Ta ƙarasa maganar cikin zafi tana mai sakin huci. Tukun ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai dosar wurin da kujerar nan take cikin tsantsar zafin rai, yayin da su kuma dakaran nan suka yi kan Bir a guje, ransa a tsantsar ɓace da abin da suka ga yayi wa uwar ɗakin nasu, domin kuwa za su iya cewa tun da suke da ita ba su taɓa ganin ranar da ranta ya ɓaci ba irin na yau. Ko kaɗan Bir bai lura da isowarsa ba, sai dai kawai hannunsa da ya ji an fincika da wani irin ƙarfi tamkar za a cizge sa, ta yadda har sai da ya kife a ƙasa wanwar kansa na gwaruwa da wani dutse da ke a kusa da shi. Yayin da shi kuma wannan badakara ya bincike sa yana mai fara jansa a ƙasan wurin da yake ɗauke da duwar watsu da matuƙar ƙarfi. Rumtse idanuwa Bir yayi da ƙarfi yana mai jin yadda kansa ke haɗuwa da duwar watsin nan na kan hanya. Suna ƙarasawa gaban kurar da kujerar da Gimbiya Tasmir take a ƙarƙashin bishiyar nan, ya durƙusa yana mai sannu sannu hannu ya damƙo wuyan Bir da matuƙar ƙarfi, tukun daga bisani ya ɗago sa yana mai durƙusar da shi akan gwiwoyinsa, yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir take zaune akan wannan kujerar tata, ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana mai murza ta. Gaba ɗaya babu alamun rahama ko kaɗan tattare da fuskarta. Wani irin abu take ji mai kama da ice na tokare mata ƙahon zuciya a duk lokacin da ta tuna da yadda Bir ya kalli cikin idanunta.